Hukumar Inganta Rayuwar Al'umma ta Jihar Katsina (CSDA) ta tallafa ma mutum 9,316 da tallafin kuɗi Naira 50,000-50,000 ƙarƙashin shirin su na inganta ƙananan sana'o'i. A ranar Lahadi 3 ga watan Uku shekarar 2024 aka ba da horon tallafin sana'o'in ga mata da maza mutum 500 da suka fito daga ƙaramar hukumar Katsina. Shi dai wannan horo da tallafi ana ba da shi ne ga dukkan al'ummar da suke ƙananan sana'o'i da suka fito daga ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina, wanda Bankin Duniya haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina suke ba da. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban hukumar ta CSDA Alhaji Dikko Abdulaziz ya bayyana cewa.
To hakika irin wannan abun shine muka samu wani shiri wanda a hukumar mu ta CSDA wanda muka zo da shi na cewa wani livelihood support grant. Wato idan ba mu manta ba, shekara kamar 3 da ta gabata akwai lokacin da aka yi wannan mura wadda ake kira COVID-19. Sannan mun zanna da gwamnati mun gaya musu cewa lokacin da aka samu wannan mura ta COVID-19 da aka yi fama da ita, to mutane da yawa wanda suke da ɗan jari nasu, dama jarin nan nano jari ne, wato ɗan takaitacce ne kaɗan wanda ake hidima ana kasuwanci a cikin gida, irin ana ɗan sai da 'yan abubuwa na miya, masu yin aure da sauransu. Muka gaya ma gwamnati cewa lalle mafi yawan mutane waɗanda ke da wannan jari ga hannunsu, saboda lockdown da aka shiga, to wannan jarin kusan duk ya salwanta, saboda an kai wani lokaci da cewa an hana mutane ɗan ƙaramin kasuwanci da ake yi, an taƙaita zirga-zirga, ba ka iya zuwa ka je ka sai wani abu, balle har mutane su ɗan samu alheri ko kuma ka ga cewa abin da ke ga hannun suna juyawa an yi appreciating nashi. Shi ne muka tabbatar mu gwamnati cewa wannan jarin yawanci duk mutane abin da ke gare su dama kuɗaɗen su ne suke juyawa na yau da kullum. To gaskiya an cinye shi, mutane sun zanna babu. Akwai dubaru kala-kala, mutane suna da harkokin da za su yi na kasuwancinsu, na 'yan sana'ar da suke da ita, wanda akalla sukan dogara da kansu, wanda mu mazajensu ba sai sun matsa mana ba kan irin tambayar an ƙananan abubuwa wanda ke dan naira 5, 10, 20, 100, wanda su duk wannan hidiman mun san cewa iyayenmu suna gabatar da ita. Shine muka tabbatar ma gwamnati cewa lallai ya kamata a bullo da wani shiri wanda ya ba da goyon baya ƙwarai. Zuwar shi ɗan watannin nan kaɗan, shi ya buɗe shirin nan aka faɗaɗa shi, ya ƙara ba da kuɗi waɗanda za a inganta wannan kuɗin. Wayannan kuɗin da za a tallafa muku, tsakani ga Allah, mai girma gwamna wata 2 da ya wuce ma ya ba da, amma process da ke da kwai na tantance mutane, kuma kowane sai an buɗe mai account, kowane sai mun bashi ATM card wanda shi ne zai cire kuɗin, ba cash za mu zo mu raba ba, ba za a ɗauko tsabar kuɗi a hannu ba, a'a, duka mun yi wannan. Har kuɗin ATM card ɗin mu ne za mu biya, ko kobo ba ka biya. To an baka ka je wurin mai POS nan waje ma ko ƙofar gidanki, kina iya amsa kuɗin ka je ka zara abin da kake so ka je ka ci.
Da take gabatar da jawabin nata, shugaban shirin ba da tallafi ta hukumar Hajiya Jummai Garba ita ce ta gabatar da jawabin yadda aikin horaswar zai kasance ga dukkan waɗanda za su amfana da wannan tallafi.
Wannan tallafin a tsarin yadda, kamar yadda GM ɗinmu ya yi bayani, already tuni ya ba da waɗannan kuɗaɗen. Ko yanzu akwai kuɗi wurin biliyan 2 wanda wannan aikin za a shigar da su. Saboda akwai lokaci yanzu bayan an gama wannan za a zo a ɗauki mata da matasa guda 29,000 duka kuma across the LGA. So kun ga wannan wasu damammaki ne sosai wanda insha Allah abin da muke so da ku, in dai aka ba ku wannan tallafin, ku yi amfani da shi.
Da yake gabatar da jawabin godiya, shugaban ƙaramar hukumar Katsina, wanda ya samu wakilcin shugaban majalisar kansiloli Honorable Kamal Mamman Unguwar Yari, ya fara da godiya ga shugabannin hukumar tare da yin jinjina gare su yadda suke aiki ba tare da saka jam'iyyar siyasa ba.
Mai girma GM, kamar yadda kai magana gaskiya ne, wannan shirin babu siyasa a cikin shi. Don gaskiya lokacin da su Hajiya suka zo, a matsayinmu na 'yan siyasa mun bi wasu hanyoyi wanda ya kamata mu ga cewa an sa siyasa a cikin wannan lamarin, amma suka nuna ba haka ba ne ba. Wannan abun da gwamna ya zo da shi ba PDP ba APC. Asali ma lokacin da aka wannan abun ban ma san lokacin da aka yi shi ba, an daɗe wannan rajista. Yanzu ana so a tabbatar da mutanen ne domin a ba su wannan tallafi. To mu a nan ba abin da za mu sai mu gode maku ita wannan ma'aikata, kuma gode mai girma gwamna da ya zo da wannan shirin, domin dukkan shugaba babu abin da yake so illa ya ga an taimaki al'ummar da yake wakilta. Mu wannan abin mu aka yi ma, musamman mu Katsina Local Government, kowa san da ake ciki, ita local government ba ta da kuɗin da za ta iya yin wannan tallafin. To amma wannan shirin da ake ƙirƙiro da shi.
Mu zai taimake mu a matakin ƙaramar hukumar Katsina, domin al'umma da muke wakilta ko kuma al'ummar da muke shugabanta za su samu wani abu wanda jari ne, kamar da ya ta magana, 50,000 kuɗi ne. Duk wanda Allah ya taimaka samu wani abu, in yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata, to insha Allah zuwa wani lokaci shi ma na iya taimaka ma wani.
Bayan ƙaddamar da shirin, an ci gaba da ba da horon sana'o'in hannu wanda suka haɗa da gurasa, awara, man shafawa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media.